Allah ya ce wala ya gurrannakum billahi garur, wala ya gurrannakum billahi garur. Allah ce kar kuma ya ruɗe ku game da Ubangijinku, game da Allah. Mai ruɗar wannan mai ruɗi shine shaidan. Allah ce kar ku bar duniya ta ruɗe ku, Allah ce kar ku bar shaidan ya ruɗe ku. Shi ma yana nan. Ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce yana ta musu alkawari. Ya iduhum wa yumannihim, yana musu alkawurra idan an yi kaza kaza da a samu, in an yi kaza kaza zai faru. Wa yumannihim, Allah ya ce yana sa wa mutane dogon buri. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce duk alkawarin da zai shaidan zai maka, Allah ya ce ruɗanka kawai zai ruɗe ka ne, zai ruɗe ka. Ba a filin alkiyama ba ya ka karanta ba, ya ce wa wa'adtukum fa aklaftukum, ya ce na muku alkawura, ya ce gashi alkawari bai cika ba. Ya ce alkawura ga sunan, zai tashi ya jawabi ne ma in wuta ranar alkiyama. Zai ce Allah ya muku alkawari, karanta mana a rama.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa kala shaitanu, shaidan zai tashi ya jawabi, zai ce ma 'yan wuta, lamma qudiyal amru, a lokacin da an gama hukunci, 'yan wuta an ba su certificate ɗinsu, 'yan aljanna an ba su certificate ɗinsu. To zai tashi ya jawabi, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, zai ce Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa aklaftukum, ya ce gashi yau alƙawari na saba. Wa wa'adtukum fa aklaftukum wa ma kana liya alayya min sultanin, haka ne? Alaikum min sultan, ya ce amma fa ba da ƙarfin tsiya na sa ku kuka yi duk abin da kuka yi ba. Illa an da'autukum fastajabtum li, da'awa na yi kuka amsa mu. To dama a duniya mai wa'azi ne zai ce maka wannan aikin shaidan ne ka bari, in ka ki shi shaidan din zai zo ya gaya maka da kansa, amma a lokaci kurarre. Yanzu ne za a gaya maka kaza karka yi ba kyau, aikin shaidan ne. In ka ki ka ji, shaidan din da kansa zai gaya maka abin da na sa ka kayin ba ta fita. Wa ma kana liya alaikum min sultani illa an da'autukum fastajabtum li, kiran ku kawai na yi kuka amsa. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, bazan iya ba ku wani taimako ko tallafi ko wata mafita ba a yau, ni ma ba za ku iya taimako na ba. Inni kafartu bima asharaktumuni min qablu, kuma tarayya da kuka yi da ni wa Allah, ni ma na barranta na kafirce mishi. Ina an bar mutane a ruwa. Wato yana da rudi, Allah yana ankarar da kai malam. Duk lokacin da ka ji aya ko hadisi, shi kuma alkawarin da Allah ya ɗauka, duk abun da aikinsa ne zai ce ma aikinsa ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Kaga da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana wa Adan wa Thamuda.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Ƙaruna wa Fir'auna
وقارون وفرعون وهامان ولقد في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Adan wa Adan wa Samuda ko wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce dukansu shaiɗan ne ya shirya musu gadar zare. Abinda ya saka wa Adawa daban, abin da ya saka wa Samudawa daban, abin da ya saka wa Fir'auna da Hamana daban, abin da ya shirya wa Ƙaruna daban. Allah ya ce duk shedan ne ya shirya musu gadar zare. To wannan gadar zaren shine kai kuma Allah yake ce ma fala tagurrannakum shaytan wala yaghurrannakum billahi al-garur. Allah ya ce kar ka bar shedan kai ya ruɗe ka. Jama'a muna fahimta? Mutanen Makka yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya musu, ya aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shedan ya ingiza su ta nan, ya ingiza su ta nan, ya jefa su ta nan. Ƙarshe ran da za a tafi Badar, yaƙin Badar, wallahi sai da ya shiga cikin mitin ɗin. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas.
وإذ زين لهم الشيطان وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Makka suka matsu, suka kai matuƙa, idonsu ya rufe wajen ganin sai sun ga bayan musulunci, sai sun ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka zauna ana tattaunawa yaya za a yi da al'amarin. Sai ga Iblis a wajen, ya fito musu a sifar wani mutum da suka sani, wadda in ya faɗi magana da su bi. Kamar kai ne a samu wani babban Alhaji da kai da duniya sun yadda mai kuɗi ne, a ta da wata matsala ya zo ya zauna ya ce ba kuma idan sa kuɗi na a ciki, ai da ka sake jiki. Wa izayyana lahum shaytanu a amalahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaydan ya ƙayatar musu da aikinsu. Wa kala ya ce musu ko wa izayyana lahum shaytanu amalahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Yace a fita yaki ba komai yau, ya ce duk duniya in da su haɗu akan ku ba za su yi galaba akan ku ba, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Jama'a mun fahimta? Yace ina tare da ku, wa inni jarul lakum. Aka ɗunguma, aka samu ƙarfin gwiwa, ashe fitan kenan daga Makka. Shi dama bukatarsa su mutu arna. Wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani. Allah ya ce lokacin da wannan tawaga biyu sashi ya ga sashi, ga musulmai suna kallon kafirai, ga kafirai suna kallon musulmai. Na kasa ala aqibaihi, sai ya sa ribas, sai Allah ya ce sai ya fara baya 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 yana fita a cikin mutane. Wakala yana cewa inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Bayan fa ya kawo su filin yaƙi, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce don ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a wannan yaƙin Allah ya sauko da su mala'ika Jibril, shi kuma ai ya san su. Ya san su. Ya san su mala'ika Jibril, da ba yana cikin su ba, ya san su ko bai san su ba? To sai ga kawai mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa. Sai ce inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafullaha, ina tsoron Allah. Jama'a mun gane? A ranan sai da aka kashe manyan kafirai jigajigai na Makka guda 70. Duk wani wadda za a nuna da yatsa a ranan aka kashe shi. Duk su Abu Jahalin a ranan suka tafi, su Utba a ranan suka tafi.
Bayan kwana 3 annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin Qalib, wannan rijiyar Badar ɗin. Duk wadda aka ɗauko gawansa za a jefa a cikin rijiyan. Sai annabi ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Annabi sai ya ce kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawari in kun mutu akan kafirci? Annabi ya ce mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari. Duk wadda aka ɗauko gawansa za a jefa. Annabi sai ya ce yaya ka gamu da sakamakon faɗa da musulunci? Umar ya ce ya Rasulallah, ya kake magana da gawarwaki? Annabi ya ce barni ma antum bi asma lima aqulu lakum. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? Ya kai su. To malam, in ba kasada ba da batan basira, ya za ka je ka kwana da karuwa a hotel? Ka san me zai faru da daddare? Yanzu aka ce a wannan daren shine daren ka na ƙarshe a duniya. Ka yi lissafi wa kanka? Ka yi lissafi? Ba a taɓa mutuwa a hotel ɗin da karuwai ba ne? Yana faruwa, balle ka ce a'a baya faruwa. Kai baka tunanin kar wannan ya zama shine kasadar ƙarshe da za ka yi a rayuwarka.